Za mu tunkari neman jama'a su zo su zaɓi jam'iyyar APC, kuma ga waɗannan matsalolin ba a je aka yi ko da ya ne dai a kula da su a yi musu, ba a yi ba, kuma a ce yanzu mu shiga muna neman jama'a su zo su zaɓe mu. Kaga magana ta gaskiya ya kamata a duba wannan. In Allah ya sa shi mai girma gwamna zai ga wannan, to gaskiya shi ne mahita. Mu dai a Tsafe Local Government a duba damuwar al'umma, a rage musu wasu al'amura, yanda in muka tafi mu faɗa musu cewa ga wasu abubuwa an yi, kuma in Allah ya sa an ci zaɓe kuma za a ci gaba daga inda aka tsaya. Sunana Isa Ali Yankuzo, wanda shi jama'a suka fi sani na da shi, kuma na hito takara ta ɗan majalisa mai wakiltar Tsafe ta Gabas ƙarƙashin jagorancin mai girma tsohon gwamna a Sheikh Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Talatan Mafara, kamar yadda al'umma suka sani, kafin daga bisani a yi sasanci tsakanin shi da mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Abin da yake tafe da ni dai har ko da yaushe mu mabiya ne kuma masu biyayya ga mai girma tsohon gwamna Dr. Abdulaziz Yari Talatan Mafara. Sannan muna cikin jam'iyyar APC kuma muna yi ma jam'iyyar APC fata alkhairi. Don haka a ko da yaushe in muka ga wasu matsaloli waɗanda suke suna iya kawo cikas daga cikin abin da zai sa mu ci zaɓe cikin sauƙi, mukan hito wannan kafofi na sada zumunta don mu faɗakar ko mu ba da shawarwari, saboda sau da yawa kai tsaye suna yi mana wahalar gani su jagororin namu. To, a gaskiya kaga kamar dai mu duk abin da ya sa muka riƙa muka yi jayayya a lokacin muka ga ya dace ma mu hito takara, saboda muna ganin kamar al'amura ba su tafiya daidai. Kuma yanzu an dawo an ce an yi sasanci, kuma al'amura har yanzu dai ba su daidaita ba. Kaga kuma a ce mu mun yi shiru. Kaga wasu waɗanda muke tare da su kamar talakawa waɗanda suka yi nemi da mu hito mu nemi wannan kujera, kaga za su ga cewa mu kwalliyar mu ta biya kuɗin sabulu, shi yasa muka yi shiru kuma muka ga ya dace a tafi a yanda ake tafiya. Shi yasa muke ganin bai kamata a ce mu yi shiru ba, dole mu riƙa kwatantawa da gaskiya in dai ana so a ci zaɓe cikin sauƙi ba tare da an sha wahala ba. Ya kamata a waiwayi talakawa a yi musu abubuwan da ya kamata waɗanda ba a yi ba, waɗanda suka so su sa mu zo mu nemi wannan. Gaskiya dai kaga alal misali kowace mazaɓa misali kaga akwai matsalolin da ke damunsu waɗanda ya kamata a ce tuntuni gwamnati ta duba ta magance wa mutane su, ko da ba duka ba dai a rage musu wani abu da yake damunsu. To ni ina ganin shi ya kamata a ce gaskiya gwamnati ta bincika ta gano ta yi ma mutane maganin su ko da kaɗan daga cikinsu. Yanzu kamar alal misali kaga a cikin ƙaramar hukumar Tsafe, cikin gari Tsafe, kaga akwai asibitin su mu ta cikin ta General Hospital. Kaga akwai matsaloli da irin emergency nasu yana buƙata a ce an duba an gyara shi, da ita kanta asibitin a ce an inganta ta. Sannan akwai hanyoyin ruwa da suka lalace, ya kamata a ce an duba su.
Sannan in ka koma mazaɓu irin 'Yan Kuzo A, akwai zaizayar ƙasa da ta na addabar al'ummar cikin garin 'Yan Kuzo da kuma na kusa da ita. Sannan in ka je Ɗauki Ward, su ma tunda duk muna zuwa muna gani, akwai su ma zaizayar ƙasa da ta addabe su. Hasali ma akwai irin Ɗauki, kaga akwai lokacin da cikin daminan nan wallahi cikin maƙabarta hanya ta koma. Dole haka nan cikin wahala suka je suka nemo mare-mari da sauransu suka ciki. In ka je 'Yan Kuzo B irin hanyar Alhaji, su ma suna da wannan matsalolin. Wanda kaga yanzu ba mu za mu tunkari neman jama'a su zo su zaɓi jam'iyyar APC. Kuma ga waɗannan matsalolin ba a je aka yi ko da ya ne dai a kula da su a yi musu, ba a yi ba, kuma a ce yanzu mu shiga muna neman jama'a su zo su zaɓe mu. Kaga magana ta gaskiya ya kamata a duba wannan kafin a ce lokacin neman jama'a ya fara. Eh, gaskiya su ainihin akwai waɗanda suke gaba da ni a mataki na ƙaramar hukuma. Na san gaskiya sun ɗauki wannan matakin, illa shi kaga jagora ba shi ne gwamna ba, illa dai yana ba da shawara akan wasu al'amura waɗanda wataƙila wannan bai riga ya kai mashi ba. Amma dai in Allah ya sa shi mai girma gwamna zai ga wannan, to gaskiya shi ne mahita. Mu dai a Tsafe Local Government a duba damuwar al'umma, a rage musu wasu al'amura, yanda in muka tafi mu faɗa musu cewa ga wasu abubuwa an yi, kuma in Allah ya sa an ci zaɓe kuma za a ci gaba daga inda aka tsaya. Yanda za a yi, ya kamata a je abin da na faɗi a tabbatar da shi idan akwai shi. Matsalolin da na faɗi yanzu, kamar na faɗa maka 'Yan Kuzo A, cikin garin 'Yan Kuzo akwai zaizayar ƙasa da yanzu shiga cikin garin ma yana wahala saboda wannan zaizayar ƙasa. Mota yanzu babban mota ba za ta shiga cikin garin ba. Sai an yi, sai ma yanzu da ruwa ya tsaya aka yi gyare-gyare. Sannan in ka je Ɗaukin su ma, in ka je 'Yan Wari akwai irin wannan matsalar. In ka je Cediya akwai irin wannan matsalar. Eh, gaskiya ana ƙoƙari akan harkar tsaro. Kuma alhamdulillahi musamman mu yankin mu akwai sauƙi sosai. Muna samun sauƙi gaskiya akan harkar tsaro. Kuma muna yaba ma gwamnati da irin ƙoƙarin da take yi. Amma wannan ma ya kamata a ce a duba. Saboda ai in ka je yanzu Maiduguri ai suna ayyuka. Sannan mu ma ai tsohon gwamna ya sha wahala ta tun da wannan matsalar tsaron ta daɗe, amma kuma ai kaga an ta yin ayyuka. Mu muna ba da shawara ne saboda muna son su. Magana ta gaskiya. Muna son kuma mu'amala da su. A'a, ba za mu ɓalle ba. Sai dai kaga matsala ce wadda muna ganin ta, in muka yi shiru ba mu faɗi ba, kaga ai mun cuci kanmu da kanmu. Saboda kana cikin gidanka kaga akwai matsala zai iya rugujewa, kuma ka zira ido har ya kai ga ya ruguje, ai kaga ka cuci kanka da kanka. To, saƙon da nake so in ba da ga magoya bayan mu da suke ganin kamar mun zauna cikin jam'iyyar ta APC, kasancewar za kamar ba mu kula da su ba, tunda su suna ganin ba a yi musu komai ba kuma muna zaune cikin jam'iyyar APC. Su yi haƙuri. Abin da ya sa muka zauna saboda tare da su muka riƙa addu'a da abin da ya zama alkhairi gare mu Allah ya tabbatar mu da shi, kuma ya kawo sulhu tsakanin mai girma gwamna da mai Tsohon gwamna. Don haka muna ganin kamar shi ne mafi alkhairi. Amma ga shi dai sun gani dai muna faɗin gaskiya akan damuwoyinsu, kuma insha Allahu da izinin Allah mun san mai girma gwamna sau da yawa wasu abubuwan bai san da su ba. Idan kuma Allah ya sa ya san da su, irin haka yana ɗaukan mataki. Muna fata Ubangiji Allah ya sa mai girma gwamna ya ji waɗannan saƙonni namu, kuma Allah ya sa a yi amfani da waɗannan shawarwari, a zo a duba a ɗan yi ma mutane abin da ya kamata ko ya ne, wanda in mun je za mu faɗi mu ce ga abin da aka yi, kuma su ƙara zaɓen mai girma gwamna saboda ya ci gaba da bulbulo musu ayyuka.